Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da kuma sake saduwa a wannan lokaci, a wannan rana mai albarka, ainihin wato ranar Monday, tushen aiki ko ba ranar Juma'a ba. Insha Allahu, da fatan kuna nan lafiya, 'yan uwa masu kallo da sauraro a duk inda kuke a faɗin duniya. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Yau dai za mu tattauna wato akan Niger, wato matsalan tsaron da yake tunkaran ƙasar Niger tun bayan juyin mulki ainihin wato da Abdurrahman Tchiani ya yi, ya hamɓarar da Muhammad Bazoum, shugaban mulkin farin hula. Ya kasance dai wato jami'an tsaro suna ta fuskantar hare-hare. Rundunar sojin Niger ta tabbatar da kashe sojojinta a Tillabéri, ina ga kusan soja 14 kenan, bayan da ya kasance satin da ya gabata kuma an kashe wajen soja 10. Tunda Abdurrahman Tchiani dai ya karɓi gwamnati a Niger, 'yan ta'adda sun fi karkatar da hankalinsu akan kashe sojoji. Masu kallo da sauraro, shin a ganin ku ya aka yi 'yan ta'adda suka fi karkatar da hankalinsu akan rundunar sojan Niger? Ko kuma saboda soja ne ke mulki ne shi yasa ainihin wato 'yan ta'adda suka fi karkatar da kansu ko hankalinsu akan kai ma rundunar sojoji farmaki da barikokin soji da kuma kwantan ɓauna? Rundunar soja ta tabbatar da wannan hare-haren ɗin, kuma a hali yanzu haka kowa ya san Tillabéri, wanda tana da iyaka da yankin ƙasar Algeria, ainihin wato yankin hamadan Sahara. Ya kasance kuma yanki ne wanda 'yan ta'addan nan suke kaka gida, kuma ainihin wato suna kai hare-hare a kan rundunar soja. Kowa ya san zamanin Abdurrahman Tchiani dai ya kasance talakawa ko fararen hula sun samu sauƙi wajen ainihin wato kai masu hari na wajen 'yan ta'adda, sun samu sauƙi wajen 'yan ta'adda, amma kuma rundunar soja kuma sun shiga wato tasko ko kuma sun shiga tsaka mai wuya a wajen 'yan ta'adda. A ganin ku, ya aka 'yan ta'adda suka karkatar da hare-haren su a ainihin wato akan sojoji? Insha Allahu akan wannan za mu tattauna, kuma za ku kasance tare da mu, ku turo da saƙonku a wannan lamba da Injiniya Adamu Sado ya saka. Insha Allah ku kasance tare da mu, ko ku kira ko ku turo da muryanku na WhatsApp. Haka zalika kuma ainihin wato ku kawo mana shawara ko ƙarin bayani akan abubuwan da suke faruwa, ko kuma shawara ya za a yi gwamnatin Nijar ta kawo ƙarshen ainihin kai ma sojoji hare-hare, kuma ya za a yi gwamnatin Abdurrahman Tchiani ta cimma burinta ainihin wato bisa me ake kira wato bisa yaƙini ko kuma bisa tafarki ko tushen da ta hanyar da ta bi ta karɓi gwamnati. Domin gwamnati Abdurrahman Tchiani ta karɓi gwamnati ne saboda kuka da rashin tsaro da kuma bayani akan cewar akwai matsalan tsaro a Niger, kuma Niger ta taɓarɓare tattalin arziki da sauransu. To yau sai gashi dai har yanzu rashin tsaron kuma ya koma akan masu tsaron. Kuna ga idan an gama da sojoji ba za a koma ana kama 'yan Nijar wato kaman kaji ba? To me ya kamata Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar, ya yi? Kuna ga anya babu maƙarƙashiya ga wasu ƙasashe maƙwabta ko ƙasashen Turai suna yi ma gwamnatin Abdurrahman Tchiani tarko ko kuma maƙarƙashiya? Ko kuma kuna ga anya babu munafukai a cikin rundunar soja Nijar ta ɓangaren jami'an tsaron, babu munafunci ko kuma babu ainihin wato me ake kira sojojin 'yan ta'adda a cikin sojojin Nijar? To insha Allahu ku fito ku ba mu amsa. Duk da sauran baƙin namu ba za su samu zuwa ba a inda suka sanar da ni yanzu, to muna tare dai da baƙo ɗaya, Malam Sabiu Inuwa, da shi za mu tafi da wannan shiri da kuma ku, sai kuma Sirajo Garba wanda za mu ɗauke shi ta kafar Zoom, insha Allahu, wakilin Hausa Bakwai a ƙasar Niger, wanda shi ma insha Allahu za mu tattauna da shi da kuma ku masu kallo da sauraro. Malam Sabiu Inuwa, assalamu alaikum, barka da zuwa.
Alaikum salam wa rahma. Barista Yaya, barka da wannan lokaci. Ina gaishe ka, ina gaida duk 'yan gidan wannan telebiji mai albarka a madadinka, kuma ina gaida Directeur Abdullahi Sadu da duk jama'a masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, da kuma gaisuwa ta musamman ga mai alfarma Sarkin Musulmin Ngaoundéré.
Madalla, Laamiɗo Hayato, Laamiɗo Adamawa.
Shi muke miƙa
gaisuwa. Allah sabbinane Laamiɗo, min ma mi hofni ma ko, inchallah, madalla. Malam Sabiu, yau kam na yi sa'a, tarko na ya kama ka ko?
To barista, dama Karo lokacin yake yi, amma wannan karon na ce a gayyatar nan dole saboda azzamawa da girma da kake da shi, kuma ba safai kake kiran mutane haka ba. In ka kira mutum yana nuna cewa akwai wani mahimmanci da yake da shi kuma da wani kima da yake da shi a idon ka. Nace to wannan karon tunda ina gari kuma ya zo kai zaka tafi da shiri, gara yi ƙoƙarin halarta. In ka lura ma na zo kamin lokaci ai. Ba kuma bayan yadda aka saba, yauwa.
Duk da jiya ne ko na ga kun fafata a nan ko?
Haka, shekaran jiya hakan nan.
To, a jiya dai ranar Ladi ne Ok.
ko? Jiya, haka za, haka za.
Madalla, insha Allah, Malam Sabiu, ka ji abun da za mu tattauna a kai, akan matsalan tsaro. Ka san ƙasashenmu suna fuskantar matsalan tsaro, amma mafi akasari matsalan tsaron ya fi karkata akan talakawa. Amma saɓanin ƙasar Nijar, tunda gwamnan soja, gwamnatin soja, shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya ɗauki gwamnati, ina ga a farko-farko ma da ya ɗauki gwamnati, aƙalla farkon bugun farko kusan soja 60 aka kashe, daga baya kuma kusan soja 40 da wani abu, sai ya kasance cewar a cikin wata ɗaya, biyu, uku, aƙalla kusan soja 200 ainihin suka kwanta dama. Mafi akasari kuma matasan sojoji. Barikoki, 'yan ta'adda suna kai hari a barikoki kuma su samu nasara, ko kuma a ce su yi kwanton ɓauna. Duk wanda ya san ƙasar Nijar, ƙasa ce wanda take ba kaman mu ƙasan Kamaru ba, misali, yanda kaman idan ka koma nan kudancin ƙasar nan, yanda take da suƙuƙi na daji da itatuwa, kaman Este, kaman shashin Bamenda, itatuwa da daji yanda da duwatsu, yanda yana ba sojoji matsala wajen tunkaran 'yan ta'adda. Saɓanin ƙasar Nijar, mafi akasari za ka samu a inda dai mu muka sani, ban san wani ɓangare ba, amma mafi akasari inda ake kai hare-haren nan fararen ƙaya ne da aduwa da kuma wato irin bishiyoyin da ƙananan ganye wanda ba su da daji, desert ne, sahara ne. Amma abun mamaki kaga 'yan ta'adda sun kawo mummunan hari hakan nan, ina na'urori masu hangen nesa? Kamar mu a nan za a ga duk barikin sojoji ana yin wani gidan sama, ko ba haka ba? Za a ga toujours akwai sojoji a sama suna hangen nesa. Za ka ga 'yan ta'adda sun kawo mummunan hari, sun farmaki sojoji a cikin barikinsu, sun kashe, ko kuma su yi masu kwanton ɓauna su kashe. Hari da lokacin mulkin fararen hula, ainihin fararen hula ake ta kashewa, yanzu kuma soja ke mulki, sojoji ake kashewa. Malam Sabiu, ya kake gani wannan juyin juya hali ko kuma wannan abun da yake faruwa a Nijar, ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, kuma ya aka yi hakan nan, kuma har izuwa yanzu ba mu ga wani ƙwaƙƙwaran mataki, duk da ko da yake ko ba su bayyana ba, amma da alamu 'yan ta'addan suna ci gaba da samun nasara, domin duk lokacin da suka kai hari suna samun nasara, sai ɗaiɗai za ka ji sojoji sun farmaki 'yan ta'addan. Ya kake gani wannan tafiya ta Nijar? Kana ga anya gwamnatin Abdurrahman Tchiani za ta kai labari kuwa?
Eto, Barista Yaya, abin da zan iya gaya maka, gaskiya wato gwamnatin Tchiani sai mu ce an yi gudu ba gurin zuwa. Da wannan za mu iya yi wa gwamnatin Tchiani take. Gaskiya a lokacin da gwamnatin Tchiani suka yi wa wato mai girma Bazoum juyin mulki a matsayinsu na sojojin ƙasa, yana daga cikin hujjojinsu cewa akwai rashin tsaro a ƙasar Nijar. To kuma sai aka kai matsayin da yanzu rashin tsaron ta daɗa taɓarɓara fiye da lokacin da ma wato farar hula take wato mulki a ƙasar Nijar. To abin da za mu faɗa kai tsaye a taƙaice shine gwamnatin Tchiani ba za su kai labari ba. Domin in ya zamo mai tsaro ne ya zamo an tsare shi, to ina ga abin in bai fuskanci wato kyau ko alaman kyau ba. Kamar yadda ka faɗa ne, yau yana da kamannin wuya a ce ƙasa kamar Nijar da girmanta da kuma mun sani Sahara ne, kuma sojoji ke mulki, an horar da su, ya zamanto ana ci gaba 'yan ta'adda na zuwa su kawo, ba kuma ta sama suka zo ba, ballantana ce a'a ta sama suka yi wa mutane kantafarga, ta ƙasa suke bi, su bi kilomitoci masu tsawo-tsawo masu yawa, su zo su kawo wato barikin soja hari, ko ko su yi mata kwanton ɓauna, kuma su yi nasarar kashe sojojin Nijar, su tafi suna kashe 'ya'yayen Nijar, suna cutar da 'ya'yayen Nijar a madadin wato shi Tchiani. Tchiani kuma ya ƙi fitowa, ya ƙi kuma murabus. Kuma hujja daga cikin waɗansu hujjojin shi na wato juyin mulki shine ya nuna cewa rashin tsaro ya taɓarɓare a Nijar. To yanzu rashin tsaron ta kasu kashi 10 a madadin kashi 1 a zamanin mulkin wato farar hula wanda ake kira wato mai girma Bazoum. Sakamakon haka ina ga cewa gwamnatin Tchiani abin da ya kamata ta yi shine Yi ƙoƙari gurin wato ba da mulki ga farar hula, koko ta yi ƙoƙari gurin wato gaggabta shirya zaɓe, ko kuma shi Tchiani kansa ya yi murabus ya mayar wa 'yan Nijar da ƙasansu, la'alla za a samu dama. A shimfiɗan ka kai magana ɗazu cewan fa waɗansu ƙasashe fararen hula ake kaiwa hari a kashe, amma ita Nijar yanzu sojoji ake kaiwa hari a kashe. To ashe abin ya nuna da gayya. Kuma kada mu manta fa, shi mai girma Tchiani ya rufe duk iyaka da wasu ƙasashe waɗanda suke 'yan uwa ɗaya uba ɗaya da shi, misali Niger, Benin da sauransu. To ina iyaka ta Algeria ya samu daman shigowa ya masa wannan hari? To kaga ashe yana ta juyawa ne a guri ɗaya, kuma ana tabbatar masa da cewa da duk rufe waɗannan iyakan da ya yi ba yi da tsaro. To kaga saboda haka ina ga kaman dama mu a matsayinmu na ƙungiyar farar hula muna ganin gwamnatin Tchiani kaman haramammiyan gwamnati ce. To kaga muna ga cewan gaskiya ya kamata ya gaggabta wato tausaya wa al'ummar Niger, ya gaggabta tausaya wa sojojin Niger, ya gaggabta kuma tausaya a ƙasar Niger gurin janyewa. Domin mun san ba zai kai labari ba.
Man Sabiu Inuwa, ba ka ganin cewar kaman ko akwai maƙarƙashiya daga cikin rundunar soja? Ya za a ce 'yan ta'adda suna yawan kai hari kuma akan sojoji kuma su samu nasara?
Abin da ya kawo maƙarƙashiyan rashin adalci ne da kuma zalunci. In ma an samu maƙarƙashiyan a cikin rundunar sojoji, ba za a rasa ba. Tabbas ba a cin ɗan gida yaƙi ce da ɗan gida. To muna da tabbacin cewa da akwai wasu daga cikin sojojin Tchiani waɗanda su ma ke sai da wato al'umman, wato gwamnatin Tchiani. To amma abin da ya kamata su gane shine abu guda ɗaya: waɗannan sojoji da ake kashewa 'ya'yan ƙasa ne, sun kuma rantse ne domin kare ƙasan da tutan ƙasan. To bai dace su ma sojojin koko su waɗansu manya jigajigai daga cikin gwamnati su rinka ba da dama domin a kashe waɗannan sojojin har a wato kyamaci gwamnatin Tchiani ba. Kaga wannan su nasu hujjan a siyasance kenan. To amma kuma suna manta cewa suna kashe rayukan 'ya'yan Nijar waɗanda 'ya'ya ne halattattu na ƙasar Nijar, waɗanda kuma sun rantse, sun ci alwashi, sun yi fariyan yi wa Nijar aiki. To kaga bai dace ba. Wannan babu makawa ko wannan. To amma abin da ya kawo wannan shine in muka zurfafa za mu samu ko rashin adalci ko wato sama da faɗi kan wato mulki da al'amuran Nijar, shi ke kawo waɗancan mutane su gwammace gwanda ma mulkin farar hulan a da da nasu su mulkin sojoji. Ina ga shi ne.
Kar ka manta kuma fa 'yan Nijar suna ci gaba da yabon Mohamed Bazoum, duba ganin cewar irin ci gaban da ya kawo masu na ɓangaren haɓaka tattalin arziki da kuma saukan wato arhan kayan abinci. Suna jin daɗi da wannan domin mafi akasari yau kayan abinci ya sauko, kuma ya kori Faransa, ya kori, ya jaddada wato yarjejeniyan kasuwanci na uranium, Areva kenan, ainihin wato da sunan tsohon kamfani, tsohon Areva. Ya kasance kuma taki kuma ya sauko, ya yi arha, 'yan Nijar suna noma, suna noma abun da suke ci, kuma amfanin gona an ƙayyade farashi a gwamnatance a kayan abinci. Ba ka ganin cewar wannan ma wato ya sa al'umma, kuma al'umman Nijar da yawa suna goyon bayansa a kan wannan?
Barista Yaya, abin da zan gaya ma, babu duk duniyar nan ba inda aka yi mulkin soja al'umman ƙasan na cikin ƙasan su yi wato adawa da wannan mulkin. Al'umman ƙasar Nijar suna goyon bayan mulkin Bazoum ne saboda ba su da yadda za su amma Saboda suna tsoron mulkin soja, kuma ba su da dama, ba wani
Saboda suna tsoron shi ne. Ai ba mu ji ba har yanzu ba a kama wani ba ko ba.
Ba wata ƙungiya. Ai soja ne, in za su kama ba za su faɗa ba, a cikin ruwan sanyi za a yi, saboda ai sun kori waɗansu waɗanda za su iya sa ido kan al'amuransu na gwamnati. Saboda haka dole 'yan ƙasan da ƙasan da gidan talabijin ƙasan suke tafi da komai, sai a yi komai a gama, waɗansu ƙasan ba su sani ba. Amma idan ka lura, duk 'yan Nijar da suke wajen ƙasa, mafi yawancinsu, aksarinsu ba su goyi mulkin wato Baba Tchiani ba. Kuma an gaya maka batun da ka ce kaman wato saukan abinci da sauransu da kuma taki, kada mu manta rayukan 'yan adam ake kashewa. Wannan shi ma ya kamata mu gani. In muka koma ɓangaren musulunci, Allah fa sai da ya janye hankalin annabi cewa a kan ɗakin, wato ran mumini ɗaya ya fi ɗakin Ka'aba daraja sau 70. Kaga wannan, mu ɗauki misali, ran ɗan Nijar ɗaya ya fi nasaran da ya yi Na koran Turawa, ran ɗan Nijar ɗaya ya fi nasarar da ya yi na ƙwace kamfanin uranium ya mayar wa 'ya'yan Nijar. Ran ɗan Nijar ɗaya ya fi wato duk wani abin da ya dubi taki. To an ba su taki, an sauƙaƙa musu waɗansu abu a cewa fa, don ba mu da tabbas, saboda kuma 'yan jaridu wani zubin akwai irin yanayi wanda kuna tsoron gwamnatin mulkin mallaka, ba za ku iya fitowa ku yi magana yadda ya dace ba sai kun tashi a wannan ƙasar. To wannan abin da 'yan jaridu suke faɗa ne da wasu daga cikin ƙasan ke ba da shaida, amma 'yan wajen ƙasan su me za su ce? To saboda haka mu muna ga ran 'yan Nijar ya fi munu duk wani nasara da zai yi na yaƙi da Turawa. Matikan su Turawan ba zuwa suka yi suna kashe 'yan Nijar ba, to mu muna kyautata zaton cewa ran 'yan Nijar ya fi. Yanzu misali, a lissafin farko ka ce a tsawon mulkin shi zuwa yau, wannan akalla ne fa, saboda gwamnatin sojoji ne, ba za ta faɗi lissafin abin da aka kashe ba, amma mu muna samun labari daga wasu waɗanda suke ba da lissafan in. Kaga ka ce mutum 200 mulkin shi zuwa yau sojoji aka kashe, ba kuma yaƙi ake yi na fito na fito da wuta ba. To kaga a wannan 200 nan muƙaddara an kai kaman 1000 ko 300 ma ko 1000 ko 1,100 da abu. Ka gane? Amma su gwamnati domin su sassauta zuciyar mutane, su ɓoye wa duniya, su nuna kuma ƙwazonsu da aikinsu, sai su fitar da lissafi, a'a, 19, 10, 60, 40 da abu. To kaga wannan zalunci ne, ba zai iya yiwuwa ba. To dole ne ayan tambaya shine, sharaɗi ya ce rashin tsaro ne, to ya kuma hau yanzu tsaro ta taɗa taɓarɓarewa a Nijar.
Man Sabiu Inuwa, akwai wanda suke kiran cewar gwamnatin Tchiani ta saki Muhammad Bazoum, ta ba shi dama ya nemi mafakan siyasa a wasu ƙasashen din. Kuma har ila yau kaga wasu kuma suna kiran shi da ya nemi sulhu, ya sasanta da wasu makwabtan ƙasashe, duba ganin cewar ainihin wato shi kuma yana ga wannan makwabtan ƙasashen suna da munafunci, suna mai maƙarƙashiya, suna haɗa kai da abokan gaba, musamman Faransa, musamman ita Najeriya. Kaga shugabansu, shugaban Najeriya, tun da hawa mulkin sa ya je Faransa wajen sau biyar ko sau shida. Kwanan nan ma ina gama in ba ya dawo, ban samu labari ba ko ya dawo, amma cikin satin nan da ya gabata na san yana Faransa. Kana ganin cewar wato sakin Bazoum da sulhunta ainihin wato ya daidaita da makwabtan ƙasashe zai iya kawo ma Nijar zaman lafiya?
Eh, ai tun farko mun faɗa, mun ce tun da su sojoji ne sun riga sun yi juyin mulki, ba a da hurumin ƙwace mulki da ƙarfi a hannunsu, sai a lallame su, a bi su da shawara da kuma wato in dai tsakani da Allah son Nijar da 'yan Nijar suke yi, to dole za su gwammace sassauta wa Nijar da 'yan Nijar fiye da wato kansu. Mun ba da shawara so da yawa, ina ga zauren nan mun yi zama mun ba da shawara ya yi kamar so 30, kamar ni kam ina sani ba shi shawaran sake Bazoum. Wannan duk ƙasashen duniya sun ba shi shawara sake Bazoum da samun mu ba shi daman samun mafaka. Wannan ya so ya ba shi shawara bisa yarjejeniya da ƙasashen duniya, na ba shi shawara na sake shi, ya ba shi wato ya ba da daman sake shi bisa yarjejeniya da ƙasashen duniya. Zan sake shi amma da sharaɗi ba zai taɓa dawowa ƙasar Nijar ba matukan ina riƙe da mulki a ƙasar Nijar, kuma ba yi da hurumin sa baki. Akwai dai sharɗoɗi da zai gindaya ya sake shi kuma ya ba shi daman mafaka, zai samu dama. Wannan yana daga cikin abin da zai ɗan ba shi daman wato samun zaman lafiya a ƙasan shi. Kuma bayan wannan, samun yarjejeniya da shiryawa tsakanin shi da Najeriya, wannan da su ƙasashe kamar Benin da sauransu, wannan shi ma yana da kyau. Don me? Domin idan ya samu daman shirya da waɗannan ƙasashen, ina ga ya sassauta wa al'ummar Nijar da kuma ma wasu daga cikin al'ummar Najeriya 'yan kasuwa hanya na samun wato tafi da rayuwarsu. Domin idan fa muka mayar da hankali, za mu ga ya tattoshe duk wasu iyaka. To wannan harin da aka kawo masa fa ta ɓangaren Algeria aka kawo masa, ba ta ɓangaren Najeriya ba ne, kuma Najeriya yake zarga. Babu makawa ƙasar Najeriya, shugaban ƙasar Najeriya mai girma Bola Ahmad Tinubu ya kasance mutum ne wanda wato yake yawan ƙulla halaƙa da ƙasar Faransa a daidai lokacin da duk ƙasashen duniya suna ƙyamatan Faransa, suna janyewa da Faransa. Kuma ƙasa ce mai martaba, mai girma, mai 'yanci, mai tafiya kuma da 'yancin kanta, misali kamar Najeriya. Sai aka wayi gari yau yana ƙoƙarin shigar musu da sabuwar al'ada wanda su ba su santa ba, ba su yi ta ba. To amma wannan ba zai hana Wato a samu zaman lafiya da shiryawa na tsakankani, saboda ainihin wannan ƙasan kusan muna cewa uwa ɗaya uba ɗaya ne, Najeriya da Nijar. To ina ga kaman cewa wannan yana daga cikin shawaran da ƙasashen duniya da dama suka ba wa mai girma wato Tchiani. To ban sani ba har yanzu me yasa ya ƙi yin haka.
To, Injiniya Adamu Sadu ya gaya mani cewar ainihin wakilinmu da yake Nijar, network ɗinsa yana damu ta Zoom, amma zai kira shi, za mu ɗauke shi ta WhatsApp, ina ga kai tsaye ko. Bismillah ko Adamu, assalamu alaikum. Kira mana, ɗaukan mana shi ko? Ko yana layi? Salamu alaikum, Man Sirajo Garba, barka da kasancewa da tare da mu a wannan shiri a wannan lokaci. Hello, kana layi? Wa alaikum salam, Man Sirajo Garba daga Niger, barkanka da zuwa. Ina ga akwai matsala ko? Alaikum salam, Man Sirajo Garba, barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da zuwa. Kana ji na? Ina jin ka, kana ji na?
Alo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Man Sirajo, ina jin ka. Yawwa, kana ji na ko?
Muna lafiya ko?
Lafiya lau, alhamdulillah. Kana sauraro na?
Ba na jin ka da kyau.
To.
To ka ce.
Tema daga wajenka ne ko?
Alo?
Ina jin ka, Man Sirajo, kana? Na'am. Wannan network ne.
Ya yi magana kai tsaye kawai.
Me za ka ce akan harin da 'yan ta'adda suka kai ma sojojin Nijar a cikin kwana biyun nan? Wannan matsalar network ne ko?
To, barista, abin da dai za mu gayi a wannan lokaci shine, da farko dai sai mu yi tir da Allah wadai.
Na. Muna jin ka. To. Hello, salamu alaikum, muna jin ka. Yanzu kam ba ina ga in yaƙi ba, wanda ka fahimci tambayan, ka fahimci ko abin da na tambaye ka, in yaƙi kawai bar voice kawai. Turo da voice ɗinka ka yi bayani, Adamu Sadu zai ɗauka insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Man Sirajo, ina jin ka.
Alo, salamu alaikum.
Na'am. Alaikum salam, ina jin ka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Muna jin ka.
Barista, da farko dai sai mu ce dai muna muku sannu da aiki.
Na'am.
Muna gaida dukkanin malaman zaure wanda ke gudanar da wannan ayyuka.
Na'am.
Abu na biyu shine sai mu yi tir da Allah wadai dangance da wannan hare-hare wanda 'yan ta'adda tare da gama baki da wasu magoya bayan 'yan ta'adda suka haɗa baki, wanda ƙoƙarinsu ko da wani lokaci burinsu shine ta yadda za a yi su bi hanyoyi wanda za su zuwa ya kasance a ce sun cimma burin da suke buƙata, sun cimma buƙatun da suke so.
Na'am.
Wanda ta hanyar haka ne a ko da wani lokaci suke shige da fice su ga ta ya ne za a yi Ya kasance a ce sun tayar da hankali a ƙasar ta Nijar, sun tayar ma al'umma wato da hankali, wanda wannan hare-hare da aka zo aka kai ya yi sanadiyar mutuwar wasu daga cikin sojoji na ƙasar ta Nijar. Kowa ya sani, ai lokacin da shugaban ƙasa, shugaban hafsa hafsoshi General Abdurrahman Tchiani ya yi magana a lokacin da aka zo za a bikin rantsar da shi, ya yi magana, ya nuna cewa da lalle haƙiƙa ba yiwuwa ka mari aljani kuma ka ce ka yi zanne kawai ka miƙe ƙafafuwa. To su ba guda ba ne suka mara, aljannu ne da yawa suka mara. Kenan sun san da cewa da duk yadda za a yi wannan mutane sai sun bi hanyoyin da za su bi ya kasance a ce an dinga kawo hare-hare a ƙasar ta Nijar, an tayar da hankali, tunda akwai da yawa yanzu kowane ne duk wanda ya rasa matsayin shi a wannan lokaci, to dai da za a yi sai ya bi hanyoyi wanda za a ga cewa da wanda ya maye wannan gurbin ya kasance ya kasa zama lahiya. To duk wannan takaici yana nan ga wannan tsohin 'yan siyasa, kuma kowa ya sani yanzu babu ƙasar da aka zo a yi, ko kuma in ce babu kudetan da aka zo aka yi, aka hamɓarar da mulki wanda mutane suka hito suka yi ta murna kamar wannan ne mulki da aka hamɓarar da shi na tsohon shugaban ƙasa. Tunda in kuka yi la'akari a lokacin da aka zo aka yi ma tsohon shugaban ƙasa cewa da marigayi Tandja kudeta, a ran nan a ƙasar ta Nijar kowa yadda ka san duka gabaki ɗaya an yi mutuwa, kowa na juyayi. Amma lokacin da aka hamɓarar da wannan mulki na jamhuriya ta bakwai, kowa hitowa yayi ga titi, ga ina ne ake ta murna, ake ta jerin gwano, ana yi ta wato kai da kawo, ana yi ta farin ciki. Saboda mene ne yasa? Saboda ba mamaki irin abubuwan da suka kitsa ba a kan gaskiya ba, saboda mulkin da suke yi ba a kan gaskiya ba, saboda irin hanyoyin da suke bi ba hanya ce ba wadda za ta ɓulla. Kowa ya sani, duk mai hankali, duk mai tunani ya ga irin abubuwan da suka wato wakana a wancan karin lokacin mulkin jamhuriya ta bakwai. Kowa ya sani a wannan lokacin babu jam'iyyar da waccan jam'iyya mai mulki ta jamhuriya ta bakwai ba ta raba su ba, ba ta raba hankalin su. Dukkan jam'iyyoyin da ka sani a ƙasar ta Nijar duka babu jam'iyyar da wannan jam'iyya mai mulki ba ta zo ta rarraba su ba. Sannan abin da wannan ɗan uwa nawa yake gani, yake ba da labarin cewa da kamar ko sojoji su ce tunda sun kasa su ce su mai da mulki ga wato ainihin wai abin ga mai shi suna tsohon shugaban ƙasa. Ai tuni aikin gama ya riga ya gama. Yanzu babu wanda zai tunanin cewa da a'a ya zo da ya kawai wannan tunani duka 'yan ƙasar Nijar sun cire shi. Saboda mene ne? Sun gano da cewa da duk irin abubuwan da ake zuwa ana yi ba wai saboda ci gaban al'umma ba ne. Tunda in kuka yi lura, lokacin da aka zo aka ce za a kawo ma ƙasar ta Nijar hari, inda a ce shugaba ne wanda ke son al'umma, shugaba ne wanda ke gurin ya ga cewa da ƙasar shi ta ci gaba, bai yiwuwa ya kasance a ce an zo an ce ka yi démissionner ko kuma ya kasance ka ji an ce za ka zuwa a kawo ma ƙasar ka hari, a cire mata wuta, a yi wane ne, duk hanyoyi na magani da wani wane ne, a jefa wato al'ummar ƙasar ka cikin wani hali na kunci. Ai in wani ne, in shugaba ne mai adalci, in shugaba ne mai kishi, ko da ya ji haka nan ya ce a'a, in dai saboda haka ne ni na yi murabus. Ban yarda ya kasance a ce wasu ƙungiyoyi ba na ƙasashe na Afirka wanda su burinsu Menene wasoso a cikin ƙasashe su zo su ce ga irin abubuwan da suke so su shinhiɗa mana a cikin ƙasa. To shi yasa duka muke ganin cewa da a wancan kawai lokaci ne na danniya da murɗiya. Yanzu kuma shi ne, kun gane, kamar yanzu wannan lokaci da ake ciki kenan, tunda an zo an masu haka, duk hanyoyin da za su bi kenan sai sun bi ya kasance a ce sun gurɓatar da wannan mulki. Shi yasa ai kwanakin baya ake haɗa kai da wasu daga cikin 'yan siyasa da wasu daga cikin ɓata gari, ana zuwa ana kawo ma ƙasar ta Nijar hare-hare, ana zuwa ana shigo da makamai. Kuma abokina ya yi magana cewa da wai lokacin da kowa ya tsani Tinubu, a wannan lokacin Faranshi take jawo wai Tinubu ga jiki, suna ƙulla alaƙa. Yo, ba wata alaƙa ba ce illa alaƙa ta zalunci. Saboda mene ne? Ya ga cewa da a'a, hanyoyi, Nijar tana iyaka da Najeriya. Kenan duka wasu abubuwa, makamai da wasu abubuwan da ya kamata a shigo da su wanda za a zo a kawo ma Nijar kin hari, kenan sai an biyo ta hanyar Najeriya. Shi kuma shi shugaban ƙasa na Najeriya cewa da Tinubu kin, ai in kuka yi lura, akwai lokacin da suka zo suka matsa ma Nijar, suka matsa mata lamba, suna son duk yadda za a yi su ga cewa da shi kan kanshi, ai suke magana cewa da in ba a zo ba aka maida Bazoum mulki, to su za su yin ƙoƙarin da su turo sojoji da sauransu na ƙasashen ƙetare wanda za a zuwa na ƙungiyar Afirka ta Yamma a kawo ma ƙasar ta Nijar hari. Saboda haka su gaggauta ba ainihin wato maida tsohon shugaban ƙasa mulki. Kuma in kuka lura, shi Tinubu na farko shi ne wanda ya fara jefa al'ummar ƙasar ta Nijar cewa da cikin yanayi na kunci, wanda ya cire mata wutar lantarki, wutar da mafi yawancin al'umma da ita ne suke gudanar da ainihin wasu ayyuka na ainihin da ke kawo kuɗaɗe, wasu ayyuka duka na biyan buƙatu na yau da gobe. Ya zo ya sa aka cire wannan wuta. Duk wasu hanyoyi na shige da fice na magani kuma ya zo ya sa aka dakatar da su a matsayin shi na shugaba na ƙungiyar Afirka ta Yamma. To mu dan mun ga cewa da ya ci gaba da ainihin alaƙa da Najeriya, da Faransa da Najeriya, mun san ba wani abu ne, kowa ya sani irin salo ne na munafuci na wato ƙasar Faransa.
Malam Sirajo, Malam Sirajo, kana ji na? To yanzu wa'anne hanyoyi ne ya kamata, wani mataki ne?
Ina jin ka, barista.
Madalla, wani mataki ne ya kamata Abdurrahman Tchiani ya ɗauka domin daƙile ko kuma wato kau da yawan hare-haren da ainihin wato 'yan ta'adda suke yawan kaiwa a kan rundunar sojan Nijar, suna kashe su? Wani hanya ne ya kamata gwamnatin Abdurrahman Tchiani ta bi domin ta magance ainihin wannan matsalar?
Barista, hanyoyi da dama tun daga wannan lokaci a gwamnatin ceton ƙasa, gwamnatin shugaban ƙasa, shugaban hafsa-hafsoshi General Abdurrahman Tchiani suna ɗaukar matakai, tunda ai in kuka yi la'akari da wuraren da ake kai hare-haren ba wuri guda ba ne ake, amma da yardar Allah da kuma addu'o'i da ake ci gaba da yi da ɗaukan matakai na yau da gobe da ake zuwa ana yi, alhamdulillah ana samun sauƙi fiye da yadda ba a tunani. Kuma baya ga haka, wannan hare-hare da ake kamar salo ne da munafuci na wasu maƙiyan ƙasar ta Nijar. In kuka lura, ba wai ƙasashen Turawa ba da wasu miyagun ƙasashen, wato miyagun ƙasashe na Afirka ke, hatta nan cikin gida na ƙasar ta Nijar akwai ɗaiɗaiku miyagun 'yan siyasa wanda har yanzu wasu suna kan bakansu, har yanzu su ƙoƙarin da suke yi ya kasance a ce a maido wato harkar siyasa, a maido demokrasiya. In muka yi la'akari Wai shekara da shekaru da aka zo aka yi, wai demokarasi ke menene ta kawo? In muka zo ɓangaren ga ƙasashe da dama na wanda ni abin yana bani mamaki kuma yana ɗaure mana kai. Sai a ce a'a, mu ƙasar ta Nijar ga abin da ake so mu yi, alhali in muka yi kwamfaranta da wasu ƙasashe sai mu ga cewa da a kawai ba komai ba ne, harka ce ta sarai, harka ce ta Faransa, abin da take so in dai kana ci gaba da aiwatar da abubuwan da take so, in kana so in shekaru 100 a karagar mulki. Kowa ya sani.
Malam Sira.
Munahuci ne na ƙasar Faransa.
Malam.
In muka diba ɓangaren abin da ya shafi Cote d'Ivoire, in muka diba abin da ya shafi ɓangaren, me ake ce mashi, ɓangaren abin da ya shafi Wannan ne
Benin. Benin.
Ba ni suna.
Ƙasar Benin, Benin.
Duka abubuwa ne wanda in dai Faranshi, alo?
Ƙasar Benin.
In dai Faranshi kuna biya mata buƙatunta, to in kana so ka ci gaba da aiwatar da abubuwan da kake so. Amma sai mu nan ne Nijar, mu ne za a zo a kwatanta mu a ce ga abin da muke so mu bi don ya kasance a ce mutumin ya samu biyan buƙatunsu. To har yanzu a nan Nijar akwai miyagun 'yan siyasa wanda har yanzu ba su ƙi ba ya kasance a ce ƙasar ma ta kama da wuta.
Malam.
Tun da dai suka rasa, to kowa ma ya rasa.
Tambaya ta ƙarshe, Malam Sirajo, ba ka gani ya kamata gwamnati Abdurrahman Tchiani ta mai da hankali ta yi maganin wannan harkan ta'addancin da tsaya ana zargin juna, ana zargin makwabtan ƙasashe da wasu suna maƙarƙashiya, da tsaya ana zargi, ba ka ga bai kamata, ya kamata a fi mai da hankali akan magance 'yan ta'adda ba? Kuma in ka kula, tun lokacin da gwamnatin soja ta karɓi mulki, an fi kashe sojoji fiye da zamanin gwamnatin farin hula. Ba ka gani ya kamata a ce a mai da hankali ko a yi bincike a cikin rundunar sojan, ko akwai ainihin wato wanda suke so su ɓata tafiyan, ko kuma a yi ƙoƙari a kawo ƙarshen abun ɗin akan maganan zarge-zargen da gwamnatin Tchiani take ta yi ma wasu ƙasashe?
To abu ne, barista, abu ne wanda kamar cikin tahiyar da ake yi, kamar mutane ne ke zuwa suna yin zagon ƙasa a cikin tahiyar. Kenan inda ake kamar yaƙi ne ko kuma an san ina ne 'yan ta'addan suke, to in Allah yarda za a zo ya kasance a ce an zo an magance wannan matsalar. In kai la'akari a ƙasar Nijar, babu wani gari wanda za a zo za a cewa yau an waye gari 'yan ta'adda a ce sun kame wannan garin ya zama nasu, kamar yadda ake yi wasu ƙasashe kamar ƙasar Najeriya, sai a ce wannan garin 'yan ta'adda ne suka mamaye shi, wannan garin 'yan ta'adda ne suka abin. Har yanzu ba a taɓa samun wannan, a ce yau gashi an waye gari 'yan ta'adda sun kame wannan gari ya zama nasu. Kenan mu koko da suke zuwa suna yi wanga magabata, sai mu ce alhamdulillah. Kuma in kai lura, lokacin da Nijar tana lahiya lau, kafin ya kasance a ce wasu daga cikin 'yan siyasa su ja mu waɗannan matsaloli wanda don biyan buƙatunsu, don biyan uwar gijinsu. Lokacin nan ai Nijar mu ba ma mu cewa a'a ga ana yaƙi ko ba a yaƙi, ba mu san haka nan. Amma tun da wasu 'yan siyasa suka jawo mu hari, suka jawo mu wasu matsaloli, duk da yake an ce abin da ya shahi hanci ido ruwa suke yi. Mai duk da haka nan mun san da cewa wasu 'yan siyasa ne wanda suka zo suka yi wasu ɓaramɓarama wanda ta hanya haka ne aka zo aka fara kawo ma ƙasar ta Nijar hari. Kuma baya ga haka mun san da cewa abu ne wanda déjà an tsara shi. Kawai tsari ne ake yi don dai ya kasance a ce mutanen sun samu biyan buƙatunsu. Kuma duk da haka nan akwai Allah. Addu'o'in da ake zuwa ana yi a ƙasar ta Nijar, mun san da cewa insha Allahu yau da gobe duk wanda yake da hannu a cikin tahiyar, insha Allah, Allah zai tona asirin shi. In kai lura, addu'o'i ne.
Madalla.
Suka kai Nijar a wannan mataki.
Madalla, tambaya.
Har ya kasance a ce Faransa ta zo a kore ta, Amurka ta zo a kore ta da sauransu. Kenan kaga mu sai mu ce alhamdulillah, wanga sojoji da suke gudanar da ainihin wannan da ragama ta mulki, sai mu abin da za mu masu kawai fatan da za mu yi, Allah Ubangiji ya sa su ci gaba da ainihin gudanar da hakan, su ci gaba da waiwayowa su dibi talakawa kamar yadda suke zuwa ɗaukar matakin da suka yi, wanda a wannan lokaci al'umma na ci gaba da wato samun nutsuwa, al'umma na ci gaba da jin daɗi. Mun gode.
Tambaya ta ƙarshe a taƙaice, wani mataki ya kamata gwamnatin Tiani ta ɗauka kan boda da Algeria? Kowa ya san cewar Tillabéri tana a wancan boda ne, kuma an fi kai hare-hare a wancan yanki. Me ya kamata a ce gwamnatin Niger ta yi akan Abdurrahman Tiani ta yi akan bodan Algeria da kuma bodan Niger da Libya da bodan Niger da Algeria? Duk da ka ce 'yan ta'adda ba su riƙe wani gari ba, shin 'yan ta'addan nan da suke kawo ma sojoji hari a Algeria suke suna shigowa ne su fita, ko kuma a Libya suke suna shigowa ne su fita, ko kuma a'a suna zaune a Niger ne? Wani mataki ya kamata a ɗauka akan bodan Niger, Algeria, Niger kuma da ƙasar Libya? A taƙaice amma.
Mu abin da muka gani, barista, shi ne ya kasance a ce gwamnatin ceton ƙasa ta Nijar ta ƙara ƙarfafa tsaro kamar yadda take gudanar da shi a wasu yankuna, wato na ƙasar da ke kewaye da ƙasar ta Nijar, ta ƙara ƙarfafa wato tsaro. Kuma bayan da haka, wannan ba wai wuri guda ba ne suke, saboda inda a ce an san inda suke da zuwa ne za a yi a murƙushe su. Mai zuwa ne suke su shigo su buga su koma. In suka shigo suka buga sai su koma. In aka yi sa'a, ai su da kankan sojojin na ƙasar ta Nijar wani lokaci in suka shigo 'yan ta'addan suka buga suna fatattakar su fiye da yadda ba a tunani. Tunda in kuka yi la'akari kwanakin baya irin yadda aka zo gwagwarmayar da sojojin ƙasar ta Nijar suka yi na kashe 'yan ta'adda fiye da yadda ba a tunani da kama wasu makamai da aka zo aka yi masu nauyi. To abin da ya kamata, kamar yadda take gudanar da ainihin kawo tsaro a cikin tahiya, ya kamata ta ci gaba da ƙarfafa tsaro a waɗannan iyakoki wanda 'yan ta'adda ke shigowa su buga su koma.
Madalla, Sirajo Garba, wakilin Hausa Bakwai a ƙasar Nijar, mun gode. Insha Allahu sai wani karon kuma muna nan tare da kai ko? Madalla.
Mun gode sosai.
Thank you. Madalla. Insha Allahu ina ga Adamu, idan babban mai gida Abdullahi Sada ya kasance a layi ta Zoom, ka gaya mani ko za mu ɗauke shi. Man Sabiu Inuwa, ka ji a ainihin wato wakilin ko kuma wakilin mu na Hausa Bakwai na Nijar ya faɗa akan abubuwa. Kai yanzu ya kake ganin kan bodojin Nijar, kuma musamman iyaka Algeria? Tillabéri tana da kan wancan iyakan ne, da kuma ainihin wato ƙasar Libya, wancan da hamadan Sahara ta can suke shigowa, kuma ta can suke da sansani. Amma kuma shi kam ya ce ba su da sansani a ƙasar Nijar. To kenan suna shigowa ne su yi su fita ne. In ba ka manta ba, akwai su Drissa Bula, tsofaffin 'yan tawaye, ko kuma a ce ma 'yan tawaye har yanzu 'yan tawaye ne waɗanda suke su Tuareg ne, Abzunawa, 'yan tawayen Abzunawa, wanda.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam.
Hausa Bakwai, wannan hirar da kuke yi, akwai tambaya da nake so na yi kafin ya yi magana. Wannan da yake magana a kan ƙasar Nijar, wannan wanda aka ce dan kare haƙƙin ɗan adam ne ko na société civile. Wannan mutum wanda gashin shi yana da farin nan, ina son tambaya ko ɗan Nijar ne ko ɗan Najeriya ne? A cikin Nijar yake da zama, Yake magana haka ko a cikin Najeriya yake da zama? A cikin maganganunsu kamar bai san komai ba, kamar dai wanda aka biya shi ya zo ya yi magana. Ina so a bani amsa ko ɗan Nijar ne ko ɗan Nijeriya, sannan za ni iya ba da bayani.
Madalla, malam, abun da nake so da ku, wannan tattaunawan da muke yi, kowa ya fito ya faɗi ra'ayinsa, ya ba da shawararsa. Yawwa, shi wannan ba ɗan Nijar ba ne, amma masanin harkokin siyasan Afirka ne, kuma shi ɗan ƙungiyar farin hula ne. Yana da haƙƙi akan kowace ƙasa ya yi magana a irin fahimtar da ya fahimta. Kowa yana da irin tashi fahimtar, yana da irin nashi ra'ayin. Saboda haka ɗan uwa, ka turo da naka bayanin kawai na ra'ayi da yadda za a yi Nijar ta kawo ƙarshen harkan 'yan ta'addan da suke kai ma sojoji hari, yadda za a yi ƙasashenmu su ci gaba. Shine kawai, ba kushe ainihin abun da wani yake faɗa ba, kowa da ra'ayinsa, insha Allah. Adamu, akwai wani?
Salamu alaikum,
Alaikum salam.
Muna ba da gaisuwa, a gaishe ka da aiki da ƙoƙari kuma mun gode. Muna godiya da waye kai da kuke mana wallahi. Amma ni wannan wanda ke magana akan Nijar, ni ina ganin bai san lokacin dimokuraɗiyya an kashe mutane daidai. Saboda lokacin dimokuraɗiyya har kamfani guda gaba ɗaya an rushe ta gaba ɗaya, mutum biyu kaɗai, mutum biyu kaɗai ya tsira. Ko ya mance ko bai sani ba, ina jin bai san Nijar ba. Kuma 'yan Nijar suna goyon bayan wannan gwamnati, ba wai dan suna sojoji ba ne ba. Dan ana muhawarori kuma ana ganin abin da ake yi to. Amma aka tsaya gaskiya ai ba a jin tsoronta, in dai gaskiya ce. Suka ce ita ce ba ta da kyau. Amma ba mun cewa kuskure, akwai kurakurai ga ta kuma gaskiya. Amma dai shi wannan bai san abin da in da ko zaɓe za shigo wanga canin. To in gaya ma gaskiya, ba wanda ya sai kada shi a zaɓe ma. Ni na so ne ma shiga zaɓen wannan. Kuma shi na san wallahi ba wanda zai iya kada wannan mutum a yanzu dai ne. Saboda mutane sun yarda da zuciya ta yi kamar mu wannan gaskiya mun yarda da zuciya. Sai dai mun sani ba ƙasar shi. Nan ƙasa ƙarƙashin shi yana wa a samu wasu mutane wanda ba su, amma dai shi dai mutane sun yarda da shi. Ni ɗin nan da na yarda da shi, na ga, na saurare shi, na dibe, na ga abin da ke. Amma dai ban san ni da ƙarƙashin shi ba. Amma dai muna goyon bayan saboda Allah. Saboda wannan shi ya bar wannan magana ni a nawa gani. Saboda a lokacin 'yan demokuraɗiyyar nan mun sha wuya wannan turawa su suke ta wanda ko yanzu wannan yaƙin da ake su a cikin su. Ya kamata dai ya ɗora diba ya ga abin da ke faruwa. Ya ga abin da ke faruwa. 'Yan Nijar suna goyon bayan wanga mutumin ƙwarai 100 bisa 100. Dan ko zaɓe za shiga, da ma zaɓen shiga kai da an gane. Wallahi da ma zaɓen. Ni akwai ne ma shiga zaɓen wallahi. Kuma ai demokuraɗiyya ba dole ba ne sai ta turawa. Mu ma muna iya tamu. Ni abin da ma nake so gare su sojojin nan, su ƙirƙiro wani tsari. Yanzu nan ai ga Iran nan zaɓe take yi. Tsari ne ta ƙirƙiro nasu wanda ya dace da su, ga nan su abin suna ta daidai. Kuma duk wani ko ka kai shugaban yadda take ta haka za ka tsaya, za ta ƙirƙiro wani tsari, a yi wani tsarin mulki na kirki wanda duk wanda ya zo shi za yi, shi bisa gare za ya tsaya, ba wanda ya canza shi. Shi ne kawai mutane su saba da kishin ƙasarsu. Ba wai in ka zo ko yanzu na Iran duk wanda za ko ka janye babba ko ka janye na sama ka janye banza. Yadda suke ta haka za su tsaya kamar shi ne.
To, madalla ɗan uwa, mun gode. Na gaba. To, idan Abdullahi Sa'ad ya dawo ka gaya mani haka, in wani muryan ya zo ma to ka ɗauka. Malam Sabiu na, ka fahimci tambaya na ɗazu?
Eh.
Me ya kamata gwamnatin Nijar, Abdurrahman Tchiani, suna ta zargin makwabta da wasu 'yan ƙasashen waje, ainihin wato suna ta zarge-zarge, wato wani hanyoyi ne ya kamata a ce sun yi magani, sun bi sun yi maganin harkan ta'addancin da ke damun kan rundunar soja, kuma wani mataki ya kamata su ɗauka kan bodan Algeria da kuma ƙasar Niger da kuma Niger zuwa Libya? Kowa ya san wancan yanki désert ne, hamadar Sahara ce, wato kuma 'yan ta'addan nan ta can suke fitowa, ta can suke fitowa. Alo, salamu alaikum. Hello, ina layi? Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam, muna jin ka.
Barka da dare.
Yawwa malam, yi magana kai tsaye kawai, muna sauraron ka, ba sai ka ji murya ya koma talabijin ɗinka ba. Don Allah in za ku kira ba, idan kun kira kun ji an ɗauka, ku yi magana kai tsaye kawai, ba sai kun yi ko gaisuwa ba ko kuma kaza kaza duka. Domin mafi akasari kuna jiran ku ji muryanku ya koma talabijin ɗinku ne, to kuma yana damu. In kun ji an ɗauka kun yi sallama kawai, sai ku yi faɗi ra'ayinku kai tsaye kawai. Ina ga hakan zai fi. Yawwa, bai ma Sabiu. To.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barista, sunana Alarama Malam Bashir Tudun Wada Gombe daga nan fadar jihar Gombe.
Wai babban alarama, barka da isowa daga Gombe State.
To barista, ina muku fatan alkhairi da kai da sauran malaman zaure.
Na'am, alarama.
Kuma wannan abu da ya faru a ƙasar makociya Nijar, to mun jajanta, mun jajanta, mun jajanta, Allah kuma ya kawo ɗauki.
Amin.
Wanda suka rasa rayukansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya jaddada musu rahama.
Amin.
Da kuma fatan shi wannan shugaban ƙasa zai ɗauki mataki na gaggawa, na fatan a bazama a tabbatar da gunda wannan abu ya faru, a tabbatar an kawo ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda, wanda abu ne gashi nan ya zo yana nema ya gagari kwandila, ba ƙasar Najeriya ba, ba gunda suke zagaye da su ba, ba Nijar ɗin ba. To wannan abu ne fa wanda ya kamata a tashi tsaye a yi shi da gasken gaske domin kawo ƙarshen wannan al'amari. Sannan kuma babban abu, gyaran hali da addu'a. Addu'a tana taka rawa matuƙa sosai. Allah kuma yana jin addu'o'in bayinsa kuma yana amsawa. Yanzu ɗauki, za ka ga ga matsala, ana buƙatar ruwan sama, ana buƙatar ruwan sama, amma za ka ga cikin yardar Allah an tattari malaman nan, an je an jagoranci filin idin nan, an sha a je daga filin roƙon ruwan nan kaga an taso ma a cike da ruwa. To Allah na amsa addu'o'in talakawa. A yi koma ga Allah, a yi magiya, a roƙi Allah sosai, ba wai sai addu'a sai addu'a ba, a'a, a yi addu'an na gasken gaske, a tara malamai da almajiransu, a yi sauƙoƙi, a yi wurdudduka da niyyan zaman lafiya. Ita kuma gwamnati a baitul malin ɗinta ta fitar da sadaka, a yi abinci, a yanka shanu, a wadata jama'a da abinci, a yi tawassuli da wannan. Za ga Allah ya kawo ɗauki cikin gaggawa, saboda mun jarraba wannan a nan jihar Gombe lokacin Boko Haram ɗin nan. Allah saka ɗan kumban alkhairi.
Haka ne.
Irin wannan mataki aka ɗauka, duk ranar Lahadi za mu haɗu a filin masallacin sarki, a zo a yi saukan Ƙur'ani 70 a take, a yi wurdudduka a jere, ga su nan su hasbunallahu wa ni'mal wakilu, su ya ƙaharu, su ya salamu, su ya hafizu, ga shi nan duka wannan wurdudduka ne wanda kowanne sai an yi miliyan miliyan, wanda duka a zaune. Sannan su kuma su saka dubu ɗari ɗari a ambula, a bi duka wannan tsangayoyin, a bi da shanu a yanka, a ci abinci. Gashi Gombe ta zama santa ta zaman lafiya a arewa maso gabar.
Haka ne wannan.
Wannan tasiri ne na addu'a, kuma ko ina suka yi za su samu wannan. To wannan shawari ne, duk gunda wannan rashin zaman lafiya ya faru, su ɗauki wannan mataki. Ana kashe biliyoyin naira ne fa akan tsaron nan. Miliyan 20 za ta yi wannan aikin da nake faɗa maka, wanda zai yi aikin da biliyan 100,000 ba zai yi shi ba. Da fatan a tashi lafiya, na gode ƙwarai barista.
Madalla ɗan uwa Alaramma Malam Bashir, wannan kam gaskiya ne. Kaga a zamanin Boko Haram Gombe sun tunkaro ta, amma da Allah ya taimake su kamar yadda ya faɗa, suka dage da addu'a, sai ya kasance cewar sun zama zakka ƙwarai da gaske. Ba abun da, haka ne, ƙwarai da gaske, ba abun da ya fi addu'a. Gombe tana daga cikin jihohi masu zaman lafiya. Alaikum salam.
To, ni ma ina tare da ainihin masanin siyasa akan maganganun shi da ya yi akan shi Tchiani. Gaskiya shi Tchiani ya shiga cikin tsaka mai wuya. Na ɗaya, ya riga ya garkame ainihin Bazoum, Shi bai sake shi ba, shi bai bar shi ya tafi wata ƙasa ba, shi yana tare da shi. To wannan ba ƙaramin kuskure ba ne a siyasance. Ya kamata, kamar yadda baƙo yake magana, ya kamata at least a zauna a yi yarjejeniya, a sake shi ya koma wata ƙasa, hulɗa kuma tsakanin ECOWAS da Nijar a dawo da shi. Saboda Nijar da Najeriya ai duka daidai suke. Ɓangarorin Kano da su Katsina da su Borno da su Yobe ana hulɗan kasuwanci a tsakanin juna. To yanzu rufe wayannan bodojin ba ƙaramin masifa ya kawo wa wayannan ɓangarori guda biyu na Nijar ba. So ya kamata ya duba. Kuma kashe sojoji wannan wani abu ne wanda da Turanci ana cewa saboteurs. Duk abin da yake yi, kamar abin da ka faɗa ɗin, to su waɗannan dole ne za sun kawo gazawan shi a karagar mulki. Tunda daman yana nan yana iya bakin ƙoƙarin shi, ko yaƙin Boko Haram ai yayi. To amma sauran ƙasashen duka sun yi biris da shi. To an bar mishi komai. To ni ina tare da wannan ɗan masanin siyasa ɗin. Don ya kamata a yi abu guda ɗaya. In ba zai iya ba, shi ma ya bawa, ya kira a yi siyasa kawai, ya bawa farar hula mulki, shi ma ya san inda dare ya mishi. Ku tashi lafiya.
Madalla, Alhaji Yaya Tukura daga FCT Abuja. Na gaba. To, madalla. Adamu, he ka ɗan tsaya kaɗan ko? Man Sabiu ya yi magana. Ka fahimci magana ko in ƙara maimaitawa?
To, na fahimta. A gurguje kamin in dawo kan amsanka kai tsaye, ina so in koma kan maganan ɗan uwa wanda yake wakilinku a ƙasar Nijar. Barista Yaya, idan kai nazarin maganganun shi duka, sai ka samu yana magana cikin tsoro da kuma wato kaman campaign na yi wa 'yan sojoji siyasa. Yau kuma an za a faɗi gaskiya, in ka zamo wakili ko ɗan jarida, to kai ka mutu kan gaskiya. To maganganun shi, kaga barista, a wannan zaure tambayoyi daban-daban uku kai masa. Amma ukun ma ɗaya ka maimaita shi sau biyu a reshe, amma ya ƙi ba da amsa kai tsaye. Sai ya juya ya shiga zargi, yana kuma kawo har ka fito ƙiri-ƙiri, ƙiri da muzu ka ce mishi, to me ya kamata Nijar, ya kamata a tsaya a mai da hankali kan tsaron ƙasar Nijar saboda 'yan Nijar da 'yan Nijar ne, koko za a ci gaba ne da zama ana zargin ƙasashe makwabtai? Ya ƙi ba da amsa kai tsaye. To kaga wannan yana da tabbacin cewa a ƙasar Nijar yake kuma yana tsoro. Da mutanen Nijar 1000 za su kira waɗanda suke ƙasar Nijar, ina da tabbacin cewa irin maganganun shi za su yi. Amma waɗanda suke wajen Nijar, a gaskiya suna da 'yan uwa masu koka musu matsalan da suke ciki cikin Nijar, kuma za ka yi hira da su da dama, za ka fahimce su. Ba mu ƙi fa akwai ɓata gari, ba mu ƙi fa akwai waɗanda suke munafuntan gwamnati domin su cimma wani manufansu na siyasa. To amma wannan in gaskiya shine. To kuma maganganun shi na ga magana na ce a ba wa wato mai girma Bazoum mulki. A'a, ni ban faɗa ba, amma na ce Tchiani abin da ya fi kyau a gun shi shine ya ƙoƙari gurin ba wa farar hula mulki. Shi ma ya san inda dare ya mishi, kamar yadda wani ɗan uwa ya faɗa yanzu nan. Abu na biyu, na kuma cewa ya ce kuma wai, na ce bayan na ce ba Bazoum mulki ne, kuma na ce wato ya sake Tchiani ne kome. To abubuwa dai maganganu kamar haka ya yi ta kakkawo har ya kai. To mu ba wannan ne matsala ba. Matsalar Nijar, ai sojoji ke mulkin Nijar. Ai mun ɗauki misali da ƙasan Chadi. Allah ya ji ƙan Idriss Déby. Yau duk wani mutum zai kira shi, ko da akwai wasu munana da ya a baya, wannan tsakanin shi da Allah ne. Amma duk wani ɗan Chadi Yawa, zai kira shi jarumi.
jarumi.
Duk ƙasan Afirka nan. Ai soja ne. To me yasa Tchiani a matsayin shi na general ɗin sojoji, kuma yadda shi wannan ya yi maganan cewa hafsan hafsosi, ya yi masa taken wannan, kuma bai iya fitowa ya je fage? Kuma fa mu gane tsaro fa, duk inda tsaro ta kama a ƙasa, soja ke da tsaro. Soja yake da hakki da hurumin yin tsaro.
Yau kuma sojan ake
kashewa. Yau kuma sojan ake kashewa. To ina tsaron, ina kyan mulkin? Kuma a shimfiɗa na faɗa, Ya faɗi cewa fa yana daga cikin wasu hujjoji na Tchiani wanda ya ce rashin tsaro ta taɓarɓare a Nijar, shi sa ya ɗauki mulki. To yanzu mu koma baya, wani dan uwa ma ya magana ya ce ban sani ba, lokacin mulkin farar hula ai an samu kamfani na sojoji guda aka kashe. Wannan lokacin mulkin farar hula ne, kuma ya ja tarihi a tsince ake. To yanzu lokacin mulkin soja, sojojin ake tsitsince ake kashe, wanda ba za a iya ba mu bilan, abin nufi lissafin shi ba, sai kawai ana iya gaya mana Zaɓi Sonka. To wannan shine abin da Bazoum mai girma, wato Tchiani zai yi game da iyaka tsakanin shi da Algeria da kuma wato Algeria da kuma Libya.
Libya.
Abu ɗaya ne, irin matakin da ya ɗauka tsakanin shi da Najeriya, sai ya ɗauki wannan matakin ma ta can. Wannan shine.
Kaga kuma in ya ɗauki wannan matakin zai samu matsala
da shi baya son fahimtan gaskiya. Wannan mu yi maganan gaskiya. Wallahi ina girmama mai girma ba Tchiani, ina ganin kiman shi, ina girmama shi, shugaban ƙasa ne, ya fin shekaru kuma soja ne, yana da daraja, yana da mutunci, yana da martaba, yana da kima a idona. Amma in gaskiya ta zo sai a faɗa. Mun yi ta magana cikin lumana, bai yadda ba ne. Tun da ya ce shi ba zai iya yadda halaka da kowace ƙasa ba, to shi ya rufe wancan iyakan ma. Ina da tabbacin cewa zai cutar da ƙasa 'yan Nijar, zai cutar da kuma 'yan wancan ƙasan in. Kuma fa ya ce wai sojoji ba a san inda wannan wato 'yan tawayen suke zuwa ba. Kilomita nawa suke bugawa kan su shigo cikin ƙasar Nijar har su yi wa Nijar wannan ta'addancin su tafi? Ina sojoji suke a wannan lokacin? Mulkin soja ne fa. Ya kamata mu gane. Daga ƙarshe, abin da kai magana kan cewa bai kamata ya shirya da ECOWAS da sauransu ba, wannan magana ne wanda har yanzu har gobe muna faɗa. Abinda ya kamata mai girma wato Tchiani ya yi shine, in za a yi magana cikin lumana, ya sassauta irin tafiya da yake yi, ya san Najeriya da Nijar na halaka tun kamin kakaninsa.
Baka ganin Najeriya din ne su suka fara?
Najeriya, wato, yawa, abin da nake so mu gane, na so ban ɗauko wannan bayanin, barista, na so ɗauko bayani. Da daman mutane na zargin ƙasar Najeriya kan Nijar. Ina so mu tantance kwai da dutse. Wato sai a ce shugaban ƙasar Najeriya ƙarƙashin jagorancin ECOWAS. Wannan aiki da Bola Ahmed Tinubu yake yi fa, ba shi ke ɗaukan mataki ba. ECOWAS ne wanda yarjejeniya ne, aksarin shugabanni sun yadda da wannan yarjejeniya. Hatta shugaban ƙasar Nijar a jiya sun yadda da wannan yarjejeniya. Sannan yau suka zo suka taka wannan yarjejeniya. Kuma bisa yarjejeniyan, ko shi Bola Ahmed Tinubu ne aka yi hakan, idan Nijar tana jan ragaman mulkin ECOWAS kuma ita ce shugaba, takan iya ba da dama bisa wasu dokoki da za ta kafa. Saboda haka, yan uwa, don Allah mu yi la'akari da bakinmu, kada mu kawo wato matsala tsakankanin ƙasa ko don ya riga ya shiga. Mu yadda cewa ƙungiyar ECOWAS ne a lokacin, she mu zargi duk ƙasashen da ke cikin ƙungiyar ECOWAS gurin cutar da Niger, amma mu daina zargan Najeriya kaɗai kai tsaye.
Ita ce shugabar ECOWAS a lokacin.
A lokacin shi ke tafi da ECOWAS. Wannan a sunan ECOWAS ya aiki, ba da sunan Najeriya ya aiki ba.
Christopher Musa ya ce a shirye suke su kai ma
Shi ne na ce a shirye suke, shi zai jagoranci wato sojojin ECOWAS ne a tafi a matsayin shi na shugabansa na shugabantan ECOWAS. Yawa, amma ba sunan Najeriya ne za ta afka wa Nijar ba. Wannan ya kamata mu kyautata wa juna zato, kuma mu kyautata harcenmu gurin magana. Inda wata makarkashiya wannan ya gano su, amma abin da nake so, don Allah mu rinka ƙoƙari gurin tabbatar da cewa ECOWAS ne, saboda mu keɓe 'yan Najeriya gaba da 'yan Nijar. A bar su iyaye ɗaya suke, mutane ɗaya ne, Turawa ne suka zo suka raba su. To an yarda da raba na Turawan, to amma kada ya zamanto kuma wato an haɗa gaba wanda ba zai ƙare ba, ba shekarun yau ba.
Gabansu suna magana ɗazu, akwai wanda ya maganan cewar shi Sirajo Garba akan Najeriya ta fara yanke ma Nijar wuta da ruwa da wasu abubuwa.
Yana daga cikin yarjejeniyar ECOWAS.
Ƙoƙarin hukunta.
Yana daga cikin yarjejeniya da ECOWAS suka yi. Takunkumi ne wanda duk ƙasashen duniya kuma akwai ta ɓangaren da ake yi wa wannan ƙasa wanda ta yi tawaye cikin wato ƙungiya takunkumi. Wannan abin da ya kamata mu gane kenan. A lokacin an yi amfani da cewa ato ba su a maganan ƙasan Benin da suka rufe boda wannan ma kamin nan, me yasa she Najeriya?
Wato ya kamata mu rinka kyautata zato, mu cire kuma wasu manufa da yake zuciyarmu. Ai ƙasan Benin su duk wata ƙasa da take da dama na dafawa ta ba da gudunmawa gurin wato yi wa Nijar takunkumi. Sai dai mu a matsayinmu na 'yan adam ba mu ji daɗin haka ba. Domin me yasa? Domin 'yan ƙasa ake cutarwa. Ita gwamnati na mulkin soja ba ruwanta. 'Yan ƙasa da yara da mata da tsofaffi da kuma wato 'yan ƙasa talakawa su za su ji jiki, da kuma wasu 'yan kasuwa daga Najeriya zuwa Nijar su za su ji jiki. Da wannan mu za mu yi alawadai da wannan takunkumi da ECOWAS ta saka wa ƙasar Nijar. Amma kuma domin ECOWAS ta sa wa ƙasar Nijar takunkumi, wannan yarjejeniya tsakankanin su ne. Lokacin da shugabanni suka haɗu suka yi waɗannan yarjejeniyan, suna tuna cewa irin wannan ranar ba za ta ci musu ba. Zai iya faruwa ta kan Najeriya ma wata rana, zai iya kuma faruwa ta kan ita ma Benin wata rana, matukan ba a ɗauki matakai wato masu tsauri ba. Saboda haka abin da za mu kira mai girma shugaba na sojoji na ƙasar Nijar, muna kiran shi da wato sassautawa da tausayawa al'umman ƙasar Nijar, da kuma duba sabunta halaƙa fiye da wato kaman da tsakanin shi da wasu makwabtan ƙasashen shi, ya kiyaye batun zarge-zarge da kuma hassasa gaba da tashin hankali tsakanin ƙasashe, kuma a haɗu ƙasashe baki ɗaya a zauna a nemi daman tsare boda. Kuma yawa ya magana ɗazu dan uwa, maganan da ya shine ya ce na ce wato shugaban ƙasar Najeriya yana ko alaƙa ne da 'yan Nijar. A'a, na ce a lokacin da ƙasashen duniya baki ɗaya suka ƙamaci ƙasan Faransa, a wannan lokacin shi kuma shugaban Najeriya, wanda ƙasa ce wanda mun santa tana da demokrasiya mai ƙarfi a nan Afirka, shi kuma ya ƙulla alaƙa da aure tsakanin shi da Najeriya, wanda bai dace ba, wanda 'yan Najeriya baki ɗaya sun yi alawadai da wannan alaƙan da ake yi. Mu dai nan ƙasar Faransa ne, amma ba ma son alaƙa da Faransa. To me ya kai fura cikin zani in ba ƙazamin damu ba? Me ya kai Najeriya alaƙa da Faransa in ba wani mummunan makarkashiya ba? Kaga wannan ma zai ba wa 'yan Nijar ko shugaban Nijar daman zargin Najeriya da wani manufa makarkashiya wanda ba shine daidai ba.
Ok. Malam Sabiu, akwai ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso wanda yake sun haɗa ƙungiyarsu ta AES, wanda ainihin sun haɗa kansu domin su yaƙi harkan ta'addanci. Kuma ka san Bashir Diomaye Faye, shugaban Senegal, da kuma ina gan ban manta ba Faure Gnassingbé ne ko na ƙasar Togo, wanda yake sun yi ƙoƙarin shiga tsakanin wannan ƙasashe guda uku domin su koma ECOWAS. Sun yi iya bakin ƙoƙarin su, abun ya ci tura. Kana ga haɗa kansu su uku nan, kana ga za su iya kawo ƙarshen matsalan tsaron da yake addaban su? Kwanan nan na ga shugaban Burkina ya ƙaddamar da motocin yaƙi da sauran kayayyaki kusan 200 da wani da 60 da wani abu ga rundunar sojansa, kuma shi ma kaga za ka gan shi a filin daga yana fita. Haka Assimi Goïta yana shi ma nashi iya ƙoƙarin. Kana ga haɗa kansu su uku nan za su iya kawo daidaita ƙasashensu domin su yi maganin matsalolin ƙasashensu na tsaro?
A gaskiya yana da kamannin wuya, saboda idan suka kasance su suka fi ƙaranci, kuma ƙasashen da suka kewaye su, su suna da yawa, kuma ba su auri wannan ra'ayin ba, zai yi wuya. Amma a matsayinmu na 'yan Afirka baki ɗaya irin abin da muke so kenan. To ba zai iya yiwuwa ba. Saboda me? Saboda ƙasashen da suka kewaye su, waɗannan ƙasashen suna ra'ayin Turawan yamma da Turawa. Saboda haka a je a zo, ko da ba su ba da haɗin kai da goyon baya na afkawa waɗannan ƙasashen ko na wato samun wani rashin tsaro ko wani matsala cikin wannan ƙasashen ba, ba za su yi tasiri ba, tunda ba za su yi alaƙa tsakankanin su su uku nan kaɗai a ƙasan duniya ba. Ko ma me suke da shi, in ma kaya za su fitar, dole shi ya bi ta wani ƙasa don ya tafi ƙasan Turai a sayar, ƙasan kamar Rasha da sauransu. In ma me za su yi dole. To saboda haka dai ina ga cewan ko da ba su shiga ECOWAS ba, ya kamata su yi gwamnati mai zaman kanta, ba ta cikin ƙungiya, amma kuma suna da shiri, yawwa, da makwabta.
suna da shiri
Wannan shi zai yi, domin har ila yau duk ƙasashen da suka yi tawaye da Turawa, ƙasashen Afirka ba mu kai ba, ba mu ƙoshi ba gurin yin tawaye da Turawa.
Su suna ganin cewar yin sulhu da makwabtan ƙasashe, suna ganin makwabtan ƙasashe suna musu munafunci ne.
Suna masu munafunci ne. To ya za a ce mutumin da ya ƙi ka ya ce baya son ka da rana, in dare ya yi kuma ya ce yana son
ka? Waɗannan ƙasashen ma in sun samu irin wannan matsalan za su ga waɗancan ƙasashen na yi musu munafunci. Wannan tsarin siyasa ne da kuma neman raba kai da kuma sa a ƙyamaci al'umma tsakankani. Amma batun munafunci da sauransu duk wannan tunani ne da ra'ayi. Shekaru da aka zauna da dama ba a gane ba, sai da soja suka yi mulki za su ce ana yi musu munafunci. To wannan ni na ga kaman duka dai wato haddasa sharri da gaba ne tsakankanin maƙwabta, wanda kuma ƙasashe masu maƙwabtantaka ƙasashe ne wanda duk inda ka je za ka samu dangi ɗaya, al'umma ɗaya, al'ada ɗaya, addini ɗaya, harshe ɗaya, suna nan a iyakan, amma kuma wato ƙasa daban-daban, wanda suna ƙetara ne da ƙafa su shiga nan su shiga nan, dangi, auratayya da komai na tsakanin su. To bai kamata a zo a yi amfani da wannan a rushe, ko sojoji su zo su rushe shiri ko fahimta ko yarda da ke tsakanin al'umma ba. Saboda ba zai iya yiwuwa a ce duk duniya nan she inda soja ya yi mulki, musamman ƙasashe kamar wannan uku, za a rinka zargin maƙwabtan ƙasa ba. Bai dace ba.
To, madalla. Adamu Sa'adu, ban sani ba akwai murya? Hello, salamu alaikum. To. Hello.
Ina muku fata alheri. Hausa Bakwai, wannan muhawara taku ta yau da kuke yi, wannan tattaunawa taku. Tattaunawa ku ta yi to, amma dai inda kuka yi kuskure wuri guda ne kuka yi kuskure. Da ku samo wakilin Nijar ku ce gashi ɗan Nijar ne ya faɗi abin da a cikin Nijar, saboda mu muke cikin Nijar, yau nan Agadez nake. Amma da abin da ke faruwa cikin ƙasar mu muna labari. Yanzu kamar wannan maganganun da wannan ɗan farar hula yake, wannan bai mana adalci ba, ko kaɗan ne bai mana adalci ba.
Ba sa son
ɗan farar hula. Ko kaɗan ne bai mana adalci ba. Amma kamata ya a gayyato mutanenmu sai a yi tare da su. Shi ne wanda ɗan ƙasar kenan, shi ya san me a ƙasar take ciki. Shi ne wanda abubuwan da ke faɗi na wurin ba maganganu ba ne na gaskiya ke faɗi. Maganganu ne na san rai. Na bar ku lafiya, maganganu ne na san rai.
To.
Ka san al'ummar Nijar ba su son ƙungiyar farar hula sam, ban san me ƙungiyar farar hula ta yi musu ba. Ba su so sam.
An rushe su ma ai.
Shi ne ba su son su
sam. An rushe su a can. Na'am, to, na gaba. To, ina ga mun zo ƙarshen shirin ko? Na'am? Wa yake layi?
Kaman DG.
DG ya hau layi ne? Hello, salamu alaikum.
Zan je gida dama ne ai.
To, network ne ko me? To, muna jiran ka. Muna jiran shi shi ma. Na'am? To, okay. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babban mai gida Abdullahi Sadu, me za ka iya cewa akan wannan maudu'i kuma akan wannan matsalan tsaro ko kuma harin ta'addanci da 'yan ta'adda suke kai ma sojojin Nijar a 'yan kwanaki dai, kuma da sun kai kuma suna samun nasara suna kashe sojojin Nijar? Me ya kamata Abdurrahman Tiani akan ya yi akan wannan tsaron da yake addaban ƙasar?
Barista, wato abin da nake so na ce, a cikin mota nake jin tattaunawanku da ainihin wato Muhammad.
Sabi Inuwa, bayan Goye Marayu. To ni abin da nake so na ce shine ya kamata mutane su gane. Mutane su gane. Abdurrahman Tchiani, Nijar a yanzu tana da maƙiya matuƙa. Nijar na da maƙiya matuƙa, musamman a wannan lokacin. Kar a manta cewa ƙasashe da dama Tchiani ya kore su ƙasashen Turai. Baki ɗayansu ya Amurka, Jamus, Faransa da sauran ɗin. Saboda haka nan kar ku yi tsammanin cewa Tchiani ya gaza ne wajen yaƙan waɗannan 'yan ta'addan. Ku sani daga yau, maganan ko da yaushe, kar a ɗora wa Abdurrahman Tchiani nauyin wani. Abdurrahman Tchiani, kar ku manta cewa kuna maganan makwabta, makwabtan Abdurrahman Tchiani ba sa son Abdurrahman Tchiani, kuma ba sa son mulki Nijar yanzu. Saboda haka za su iya duk abin da za su yi su rikita wannan tafiyar tasu na waɗannan mutanen. Ku gane wannan, za su yi duk makircin turawan nan ba, har yanzu ba ku gane ba wasu. Domin abin da Faransa ta yi, ku gaya mini wani, Allah a gaya mini wace ƙasa ce Faransa ta taimaka wajen yaƙar 'yan ta'adda? A gaya mini ƙasa ɗaya tilo har Faransa wannan ta yi nasara na ruguza 'yan ta'adda a wannan ƙasar. A gaya mini ƙasa ɗaya tilo. Idan aka bani ɗaya ƙasa ɗaya inda Faransa ta taka muhimmiyar rawa wajen tabbatar da tsaro, a gaya min ƙasa ɗaya. Idan aka bani ƙasa ɗaya, to shi kenan zan sallama. Amma na tabbata a matsayina na ɗan jarida wanda ya san al'amuran wato fice da shige tsakanin ƙasashe Afirka tsakaninsu da kuma waɗancan turawan yamma waɗanda su ma na fahimci siyasa. Saboda haka mu dinga bambanta abubuwa. A zamanin mulki wannan ɗin Bazoum, tun wancan ɗin ma na Isufu, ana fuskantar matsalar tsaro matuƙa. Kuma wannan karon ma, wancan lokacin har da 'yan kansu ba 'yan jami'an tsaro ba ake far musu. Kuma ya kamata ku gane, Nijar na kewaye da ƙasashe waɗanda su kansu suna fama da ta'addanci. Yawancin ƙasashe waɗanda suke makwabta, waɗanda su kuma daga can wannan ɓangaren ne ake neman kai musu hari. Akwai ƙasar Mali, makwabciyar ƙasa wacce ita ma tana fama da matsalar tsaro. Akwai ƙasar Burkina Faso, tana fama da matsalar tsaro. Kuma akwai makwabta waɗanda su kuma ba sa ƙaunar Nijar. Akwai Benin, wanda kowa ya sani. Ku bar gani sun shi taron na yin wani irin wata yaudara. Abdurrahman Tchiani yana da bayanan sirri waɗanda mu ba mu da su. Abdurrahman Tchiani, ina sake nanatawa, yana da bayanan sirri waɗanda mu ba mu da su. Sau da yawa ya fito a cikin tattaunawa da yake da 'yan jarida a ƙasarsa daban-daban, yana bayani akan makirci da wasu makwabta suke neman yi mishi da kuma yi wa ƙasarsa. A sai dai abin da aka yi wa Nijar irin waɗannan takunkuman ba taɓa yi wa kowace ƙasa ba. Kuma su ne makwabtan ƙasar Nijar. Wa ya tambaye su tabbatar da wannan matakin? Ƙasa ce. Wato duk wannan mun shiru ba ma gani. Saboda haka nan mu dinga kai tunaninmu nesa kan abin da yake wucewa a yanzu. Mu masu ra'ayin mazan jiya, abin da ya sa muke goyon bayan Abdurrahman Tchiani, saboda mun san cewa ya kyamaci waɗancan waɗanda suka yi mana mulkin mallaka, suka kashe mu, suka kwashe arzikin ƙasarmu, kuma da wai mu yi alaƙa da su. In alaƙa ne, ba mu iya yi alaƙa da su ba, wata irin alaƙa? Ko ba ma dole ba ne. Nijar na da hurumi da damar ta zaɓi wanda ta ga damar ta yi alaƙa da shi, ba kowa ba ne, har daga cikin makwabtanta. Alassane Ouattara, kun san cewa shi a yanzu karen farauta ƙasar Faransa babu kamar Alassane Ouattara, babu kamar Abdura, sunan shi ne, babu kamar Bola Ahmed Tinubu, wanda a yanzu ma yana neman ƙarfin Alassane Ouattara a wannan wajen.
Makirci suke neman ƙulla. Kana mu dinga irin tunani sosai. Mu san jiyan nan duk ƙasashe ne. Ba za mu taɓa goyon bayan Faransa koma bayan Nijar ba, wannan bai taɓa yiwuwa ba ko kaɗan. Amma idan ana cin mutuncin 'yan Nijar ne, to a nan za mu yi wa Abdurrahman Tchiani magana kan cewa abin da yake wa 'yan Nijar wannan ba ma jin daɗi, domin su ma 'yan ƙasa ne waɗanda su ma ya dace a saurari kokensu. Domin su ma ya kamata a saurari kokensu. Kada ɗan Nijar ya fito ya ce shi ma ya goyon abu kaza, a zo a nemi cin mutuncin shi. A'a, yana da hurumi ya ce baya son Tchiani. Ɗan Nijar yana da hurumi ya ce, a ce wai dole ne Tchiani ya wanda ni kan ba na goyon bayan wannan. Assalamu alaikum.
To, madalla, Malam Abdullahi Sado, mun gode. Ina ga nan muka zo ƙarshe wannan shiri a taƙaice ko?
Barista, babu abin da zan ce. Ina godiya da gayyata kuma wato ina daɗa kiran al'umman ƙasar Nijar da su mai da hankali, kada su yadda wato a shiga tsakaninsu da wato maƙwabtansu. Da kuma gwamnatin ƙasar Nijar muna kiranta da ta ƙara wato ƙarfi gurin tsaro na ƙasar Nijar a matsayinta na gwamnatin sojoji, kamar yadda muke ganin waɗansu shugabannin ƙasashe waɗanda suke sojoji ne suna fita su fita filin dagan yaƙi. Muna so mu ga wato Abdurrahman Tchiani shi ma ya soma fita hakan, har mu tabbatar da cewa abin da gaske yake yi kuma zuwan na gaskiya yake yi, ba na wato wasa ba. Daga ƙarshe kuma muna daɗa ce mishi dai ya yi ƙoƙari gurin wato sake Bazoum, ya ba shi daman samun mafaka na siyasa, wala Allah ƙasan za ta iya samun ƙasa zaman lafiya. Ina ga nan za mu.
Madalla, Adamu Sado, ka ce akwai murya ko? Ɗauki kamin mu rufe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu ko ina muku fata alheri, kuna lafiya?
Madalla.
Ya aiki, ya haƙuri kuma ya ƙoƙari kuna ta fafatawa. To masha Allah, ina sauraron ku amma wannan malami maganar da yake yi nan, shi ma ya tunani mana. Ai kowa ya sani abin da yake wakana ƙasashen maƙwabtan Nijar ɗin nan, abin da suke kulla, shirin da suke kulla, kuma ba wani abu yasa suke kulla shi saboda alaƙansu da Turawa. Kowa ya sani ai. To kowane ne yake zaune ko kaga ko masoyinka ne yake tare da kai, ka gan shi ya zauna tare da wanda zai kulla maka shiri, ai za ka shiga tsoron shi. Wannan shine gaskiyar magana ne. Amma dangantaka ai al'umman tsakanin Najeriya da Nijar ai ba wanda ya ɓata ta sai Allah. Amma hukumomi da ake gani na Nijar ana so a ga laifinsu, ba su da laifi. Saboda hakkinsu ne, sun ɗauki alkawari, hakkinsu ne. Kuma kowa ya san yanzu magungunan mutane suna magana, kowa da yake faɗa. Amma wanda yake cikin Nijar shi ya san yadda Nijar take. Kowa ya san yanzu duk ɗan Nijar da ke cikin Nijar, ba wanda suke waje suna ɓatawa ba, wanda suke dama su 'yan siyasa ne, ana ci da su, an wace da su, sun fita. Dama wannan 'yan koren Turawa da koren sauran 'yan farautar siyasa ne waɗannan dama mu ba ma kula su. Mun san wanda suke ciki, sun san yadda ƙasar take tafiya. Amma magana a ce tsaro a yanzu, ko wanda baya cikin Nijar ya san tsaron Nijar yanzu ba kamar da baya lokacin su Bazoum da Muhammadu su ya sani, kowa ya san da wannan. To ta yaya mutane za su zo su ce wai ai wannan abin da Najeriya da Benin suka yi, su suka ja ai. Mu ba mu nemi wannan ba, su suka nema.
To, madalla mun.
Kuma mun ga suna son su hulɗa da ƙasashen Turawa, dole kenan soja ba za su yarda ba a cuta musu, ba za su yarda da wannan ba. Su janye shirin su, alaƙa su da Turawa, a koma yadda ake da. In suna son gaskiya. Ba sa son gaskiya kuma wannan matsalar ta kowa ce, ba ta Nijar kawai ba ce. Yanzu yau matsalar ta samu Benin, Najeriya ya dama uwa ce, kamin ta kai Nijar dama a Najeriya take. To Benin ba ta ce ba ta san da wannan, ta samu. Senegal yau ita ma ta samu. Cote d'Ivoire ta samu. To shi yasa aka ce in gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, ka yafa ma naka ruwa. In kuma ka ga gidan ɗan uwanka yana kama da wuta, ka je ka taya shi ku kashe wuta. Dan ya gama baka taya shi ba, ya gama gidanka zai zo gidan, ya gama gidan shi zai zo gidanka. Haka al'amari yake. A lokacin da Mali ta soma, ita ta soma farko, da mutanen ECOWAS ɗin gaba ɗaya sun haɗa kai an kashe wuta a wannan lokacin da an zauna lafiya. Ai ba su yi wannan ba. Ko kun taɓa ji ku 'yan jarida, kun taɓa ji an ce ECOWAS ta yi Ta yi wani hoɓasa wanda za ta je ta taimaka Mali a kashe wannan wutan ɗin, ai ba ku je ba. To, shugabannin siyasa Afirka ba su da wani amfani saboda Turawa ne suke aiki da su, bari gaya muku.
Madalla ɗan uwa, mun gode. A yi a taƙaice ko mun zo ƙarshen shirin na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina cikin kallon shirin ku na ga wani ɗan ƙungiyar farar hula yana cewa bai san abin da ya sanya ba al'ummar Nijar ba su san ɗan farar hula ba. Mu ba son ɗan farar hula ba ne ba, babu yi ba. Abin da ya sanya adalai ne babu daga cikinsu. Kamar tsawon shekaru da dama mun tsaya mun yi karatun ta natsu bisa kansu. Shi yasa duk wani wanda za ya tahowa yanzu ya kawo mu wani ra'ayi nashi na banza da wofi, na wani karatun Turawa can nashi, shi ne ya sanya ba mu tsayawa ma mu saurare shi, ka gane. Amma magana don wani, idan kana ɗan farar hula, in dai ka zo da gaskiya a bisa kan farar hularka, sai mu saurare ka. Amma magana ce yanzu kuma ɗazu na ji kana magana cewa wani Najeriya ba ta tahiya da Nijar ko kuma wani wane ne. A ba ka da tarihi. Gaskiya ba ka da tarihi saboda bari in baka a taƙaice lokacin mulkin Tandja. Nan gurin ya hito ya ce ai yana 'yan ƙasa sun ba shi yarjejeniyar cewa ya yi shekara 3. Daga Najeriya a ƙarƙashin ƙungiyar ECOWAS aka ɗau, aka tado tawaga ta zo, wai bisa kan wai a'a ko wai 'yan siyasa wani suna rigima wani wane ne wane ne, Abdulsalam aka turo. Ko da tashin shi da komawar shi da haɗin kan CEDEAO da Faranshi aka mai juyin mulki. Tun wannan lokacin mai duka da yake 'yan Nijar sun san a'a ga dalilin da ya sanya aka yi, ba su damu ba. Mai wanga da ya zo abin da ya sanya muke goya mai baya, wanga da ya zo ba wai a'a da ƙarƙashin sa hannun CEDEAO ba ne ba, kuma babu sa hannun Faranshi. Shi yasa 'yan Nijar gabaki ɗaya suke goya mai baya saboda shekara wajen nawa 'yan siyasa suke mulkin, babu ciyar da 'yan Nijar suka sani. Zawowar wanga ɗin ne ya sanya a'a muka san da cewa a'a ashe mu ma ɗin muna da ma 'yanci cikin ƙasarmu. Kuma na dawo kake magana abu da yake wani wai ƙasashen da ke kewaye da mu wani ba munafukan mu suke ba wani wane ne. Su kan kansu CEDEAO ba ƙananan munafukai ba ne ba. Saboda ni duka dalili guda ɗaya rak abin da ya sanya aka yi ma wanga kudeta lokacin marigayi wanga Tandja Mamadou. Lokacin abin da ya sa aka mai kudeta, duka daga cikin mambobin CEDEAO, Alassane Ouattara, Patrice Talon, wanga na Guinée Conakry ne koko na ina ma ne. Duka daga cikinsu babu wanda bai taka irin dokar da shi ya taka ba. Ha? Ko da suke magana.
To, madalla. A nan muka zo ƙarshe wannan shiri. A madadin shi Injiniya Adamu Sado, Malam Abdullahi Sado, babban mai gida, ni Barista Haruna nake ce muku assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ku huta lafiya.